Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Safwan yana fitowa suka haɗu da Abba. Dan dama Abba ya ga shigowar waɗannan masu hankali a cewarsa. Wannan yasa ya nufo falon da nufin ya fatattako su. Dan ya kula san san kunya ko kara ba. Nan Abba ya kai shi ɓangaren mami ya gaishe ta, sannan ya yi masa rakiya ƙofar gida. Nan Safwan ya tarar da ƙofar gidan makil da mutane. Sai yanzu ne ya ga amfanin Fawaz, idan sun zo guri shi yake hidima da mutane. To shi yanzu ta yaya zai iya tsayawa kiciniyar raba musu kuɗi a yadda suke da yawan nan? Shi sam hayaniya ce baya so. Ɗaya daga cikin samarin da ke gurin ya kalli abokinsa ya ce, gaskiya Allah ya ba wannan gayan komai, kai ka ga matarsa? Lallai ka ce mu mamina muna da kyawawa. Ya ce, in ayin faɗa maka wannan yarinyar idan ka ji labarin farkon haɗuwarta da gayan nan da kuma irin taimakon da ya yi mata a rayuwa, to ba za ka ce komai ba. Cikin mamaki ɗayan ya ce, ikon Allah, Ismail zo mu yi wani aiki. Kuɗi ne mijin ƙanwata ya wakilta ni na raba wa duk wanda Allah ya ciyar da ke gurin nan. Ya Yakuba ya katse ma waɗannan samarin hirarsu. Ai kuwa babu ɓata lokaci suka aje hirar da suke yi suka fara rabon kuɗaɗe. Shi dai Safwan tunda ya ba da kuɗi suka ja motar su suka bar gurin. Wayarsa ce take ringin, ganin sunan ogansu na ƙwallo yasa ya ji gabansa ya faɗi. Dan kiran ball kamar kiran soja gurin aiki ne, ko ka shirya ko baka shirya ba. Ai kuwa dai a take ogan nasa yake faɗa masa tun safe yake neman layinsa a kashe, to minti 10 kaɗai ke gare shi ya iso airport, ga flight ɗinsa nan ya zo tafiya da shi, dan a yanzu shi kaɗai ake jira. Babu yanda ya iya, dole ya amsa da tabbacin ya kusa barin ƙwallo, dan a yanzu ba zai yarda ana masa irin wannan neman ba, dan yana da iyali. Wayar Safina ya kira, tana fikin ta ji muryarsa wani iri, ta ce, my sweetheart, me yake faruwa? Nan ya faɗa mata ana son ganin sa ne a ƙungiyar su, yanzu haka airport zai nufa. Kamar za ta saka kuka ta ce, yanzu ba za ka dawo mu yi sallama ba? Ya ce, baby ba laifina ba ne, ni ma yanzu kiran ya same ni. Ya faɗa shi ma cikin yanayin damuwa. Jin yanayinsa ya sa take ganin dole ta ƙarfafa masa gwiwa, don haka cikin sassanyar murya ta ce, kar ka damu kaji, insha Allah mu ne da nasara. Murmushi yayi, wai jin shi take rarrashi tare da faɗin, nagode baby na, take care of yourself, insha Allah my sweetheart, may God protect you, nagode sosai da kulawarki baby na. Ya faɗa yana kashe wayar da murmushi ɗauke a fuskarsa. Bayan kwana 2 da zuwan Safna, Maryam ta zo garin Mina ita ma. Ranar sunan gidan su Maryam, Safna ta kira Dr. Safwan ta faɗa masa za ta je gidan su Maryam, sannan za ta yi ziyarar 'yan uwanta. Nan ya ce to ta jira zai turo mata mota tare da driver wanda zai dinga kai ta duk inda take son zuwa. Aiko tana zaune sai ga kiran wayarsa cewa ta fito ga driver nan a waje yana jiranta. Sannan ya tabbatar masa ya bi masa mata a hankali, baya son gudu sosai. Nan Safna ta sallami mami ta fita. Wa za ta gani? Salisu ne mijin Anti Zabba'u, dan dama direban kamfanin shinkafa ne na Safwan da ke garin Abuja. Ganin kwarewarsa a tuƙi ya sa ya zaɓe shi a matsayin direban gidansa wanda a yanzu ya tashi daga aikin kamfani. Salisu dai yana hango Safna jikinsa yayi sanyi, baya manta lokacin da ya nuna shi san ba zai iya ɗaukar ta a motarsa ba, har ya miƙa wa yayarta 200 ta bata don ta hau abin hawa, wanda da motar ne yake aikin kai shinkafa a manya-manyan shaguna. Wannan yasa wani lokaci yake tahowa da motar kasancewar an mallaka masa ita. Lallai ya yarda cewa duniya juyi-juyi ce. Gashi dai yau shine zai yi driving ɗin yarinyar tare da bata girma a matsayinta na matar mai gidansa. Da sauri ya karɓi jakar da ke hannunta tare da buɗe mata mota. Bayan ta shiga ne ya ajiye mata jakar kusa da ita, kafin nan ya rufe ƙofar, shiga yayi ya ja motar suka bar ƙofar gidan nasu. Sosai Safna ta zaga dangi, yan uwa da abokan arziki, dan har gidan maman Mus'ab ta je. Sosai ta yi musu kyautar bajinta daga ita har mijinta. Wa'inda ta yi alkawarin ba za ta je gurin su ba kuwa, tana zaune sai gashi sai faman zuwa suke yi har gida, wai sun zo su gaishe ta, musamman irin su maman Karima. Duk inda ta tafi sai ta je musu da tsaraba. Babban abin farin cikin ta yadda wasu da yawa daga cikin dangin mami suka dawo Mina da zama. Yau dai bata fita ko ina ba, dan gobe ne komawarta. Tun jiya yake sanar da ita ta zama cikin shiri. Mami kuwa sai haɗa mata tsaraba take yi. Duk abin da tace tana so sai mami ta sa an nemo mata shi. Sa'an ta Suhaila dai sun zubar da makamai, musamman yadda Safna ta ba su jari mai tsoka don su fara kasuwanci. Abinta ne ya shigo falon mami, nan ya zauna suna ta hirarsa shi da Safna. Mami kuma sai kai kawo take tsakanin kicin da falo, wai tana soya wa Safna waina wacce ake haɗawa da fulawa da kwai. Safwan kuwa da ƙyar ya ga wayewar gari, musamman da a yanzu yake ganin ya canja daga maras damuwa da al'amarin mace zuwa mai damuwa da al'amarinta. Ko dan yarinyar ta zamo ta musamman a zuciyarsa ne oho. Sosai ya ɗauki shiri cikin manyan kaya sai baza uban kamshi yake. Haka kawai ya ji baya ra'ayin tafiya a flight. Wannan yasa escort ɗinsa suka yi masa rakiya cikin manyan motocinsa. Duk da ya so tafiya da Fawaz, to amma akwai aiki sosai a gabansa. Wannan yasa ya bar shi. Tunda motarsu ta fara tafiya ya kira ta a waya, tana zaune.
Tana cin wainar fulawa da mami ta soya mata bayan fitar abbanta wanda ya jima suna hira da shi. Ta ji ringin ɗin wayarta. Ganin sunan mijinta ya sa ta sanya murmushi tare da ɗan satar kallon mami, dan tana jin kunyar waya a gabanta. Gashi ba ta son tashi ta bar wainar ta huce. Mami kuwa a take ta gano ‘yar tata, don haka ta yi murmushi tare da faɗin, "Bari na shiga ɓangaren maman Suhaila, na ji hayaniyar su, ko halin nasu ne suka fara oho." Dan a yanzu da maman Suhaila da mamu ba a wani shiri, kwana biyu zaka ji tashin hankalinsu, amma saboda gulma ana nan tare dai. Ganin fitar mami yasa ta yi picking tare da sallama, "Kina ina ne? Ina ta kira baki picking ba. Sorry my sweet, wallahi mami tana kusa kuma ni kunya nake ji." Murmushi yayi tare da faɗin, "To ai ke komai ma kunyarsa kike ji." Jin alamar tana cin abinci yasa ya tambaye ta me take ci haka, nan ta faɗa masa. Taɓe baki yayi dan shi kwata-kwata bai iya cin waɗannan ciye-ciyen ba. Nan dai suka yi ta hirar su. Safna sai shagwaba take zuba masa da shirme, shi kuwa sai biye mata yake yana aikin rarrashi, dan ya kula rigima take ji. Idan ba rigima ba, ta yaya sai da ya ɗauko doguwar tafiya sannan ta ce wai ya barta ta ƙara wani satin? Bayan mami ta dawo ne Safna take faɗa mata zuwansa a yau, dan ya ce daga ya zo za su juya. Wannan yasa yake jaddada mata ta zama a cikin shiri. Su Anti Suhaila ne suka zo yi mata sallama. Nan fa falon mami ya kaure da hirarsu. Anti Zabba'u kuwa sai wani ɗaure-ɗauren fuska take yi, wanda a ƙarshe dai tashi ta yi ta bar falon. Ɗakin uwarta ta nufa, tana shiga ta fashe da kuka. Nan hankalin mamu ya tashi, ta shiga tambayar ta lafiya. Nan fa cikin kuka ta fara faɗin, "Ai wallahi mamu mun ci baya gabaki ɗayan mu 'yan gidan nan, domin kuwa Safna ta yi mana nisa, ta yi mana zarra tare da fintinkau a cikin wannan gida. A ce kamar ni wai mijina shine driver Safna, wayyo Allah bakin ciki, kar ka kashe ni. Ki dalla rufe min bakinki," mamu ta faɗa tana ɗaure fuska. Dan a farko ta zata wata gungumemiyar masifa ce ta tunkaro 'yar tata. Cikin kallon mamaki Anti Zabba'u ke kallon uwar tata ta ce, "In rufe baki fa kika ce mamu, to idan ban ce miki haka ba me kike so in ce miki? Kin zo kawai zaki tayar min da hankali bayan wanda nake ciki na bakin ciki tare da fitinar wannan matar," ta faɗa tana nuna ɓangaren maman Suhaila. "To ai ke gaba ta kai ki gobarar titi, idan kina so cikin lalama zaki iya sawa yar uwarki ta saka mijin nata ya canza masa matsayi, kuma a yanda na kula da irin san da bawan Allah nan yake mata, komai tace tana so zai iya yin sa don samun farin cikinta. Don haka ni yanzu na watsar da makamaina, ba zan ƙara yarda kaina ya kulle ba, in zauna ina biye wa wannan matsiyaciyar matar." Nan dai mamu ta ci gaba da rarrashin yar tata. Da misalin ƙarfe 12 na rana sai ga su Dr. Safwan a cikin garin Mina. Wani irin farin ciki ne yake ratsa zuciyarsa, musamman da yake ganin cewa yau ne matarsa za ta kasance a kusa da shi. Bayan ya iso ƙofar gidan ne, nan fayayyanta da ke ƙofar gidan suka yi masa jagora, sai da ya shiga ɓangaren Abba ya gaishe shi kafin ya shiga sauran ɓangarorin ya gaida su maman Suhaila tare da yi masa alkhairi kamar yadda ya saba duk zuwan da zai yi. Sannan ya nufi ɓangaren mami, nan fa ya samu tarba mai kyau, dan sai da Safna ta sanya shi ci girkin da suka yi masa, domin kuwa a farko cewa yayi sauri yake yi. Bayan kammaluwar komai aka fara loda wa Safna kayanta a boot. Shi dai Safwan sai mamaki yake yi, a ransa faɗi yake, ko duk wannan kayan menene oho. Safna sai matsar yan hawaye take yi, mami na faman rarrashinta. Har bakin gate ɗin gidan suka yi mata rakiya. Bayan sun shiga motar ya jima yana waya da Dr. Fawaz, wanda ana batun tada motar ne sai ya tuna da maganar da yake so su yi da abbanta. Wannan yasa ya kira wayar Abba. Jin maganar mai muhimmanci ne yasa Abba ya ce ya shigo cikin gida su tattauna. Nan Safwan ya kalli Safna tare da faɗin, "Baby please, za mu ɗan yi wata muhimmiyar magana da Abba, ki jira ni ina zuwa." Gyaɗa kai ta yi alamar taji, dan har zuwa yanzu kewar mamunta take ji ganin za ta tafi ta barta. Yanzu kuma bata san ko sai yaushe za ta sake dawowa ba. Tana nan zaune, ganin za ta saka damuwa da yawa a ranta yasa ta ɗauko wayarta ta kira Mama Ladidi, waje tun jiya da dare ta zo suka yi sallama. Kamar an ce ta ɗago kanta ta jiyo ta glass ɗin motar, wa za ta gani? Kabir ne ƙanin Abdul, duk ya rame ya yi baƙi, sai uban kasun ba ta fito masa tamkar wanda ya manta shagon aski. Ƙure ya ƙure motocin da idanu, kallonsa take da mamaki, a ranta tana faɗin lallai rayuwa kenan. A hankali ta buɗe murfin motar tare da zuro kyakkyawar farar ƙafarta wacce zaka zata bai taɓa ɗora ta a ƙasa ba. Gyara farin glass ɗinta ta yi bayan ta fito cikin motar. Kabir kuwa ganin wata kyakkyawa tana nufo shi yasa ya ƙure ta da idanu. Ita ma dai idanta a kansa yake, domin kuwa sosai Kabir ke kama da Abdul, wanda a take ta tuno da yaron ta Shahid, domin kuwa sai take ganin yanayin yaron nata a tattare da Kabir, duk da ba su da wata kama sai dai ta jini. Sai ta kai gab da shi sannan ta tsaya tare da faɗin, "Kabir ko?" Gyaɗa kai yayi alamar e, domin ko shi har ga Allah bai gane ta ba. "Na san baka gane ni ba ko? Gaskiya kam Ya faɗa yana ɗan sake kallonta. Sunana Safna Adam. Gaban Kabir ne yayi wata irin bugawa, domin kuwa a yau aka samu damar yin belinsa dan ma sun samu taimakon gwamnati ne. Shi kuma duk yanda aka so ya tsaya ko wanka yayi ya saka kayan ƙwarai ya ƙi yarda. Nan ya zame jiki ba tare da sanin kowa ba ya zo ƙofar gidansu Safna. A cewar sa ko Allah zai sa ta fito ya ganta. Amma babban abin tashin hankalin ga Safna a gabansa ya kasa gane ta saboda tsabar hutu da jin daɗi ya bayyana a cikin rayuwarta. Ni ina can ina ɗanɗanar kuɗata a kanta, ashe ita har ta manta da ni. Hawaye ta ga sun gangaro masa a ido. Cikin tausayawa ta fara tambayarsa, Kabir, lafiya kake kuka? Nan ya fara bata labarin irin son da yake mata da kuma irin halin wahalar rayuwa da suke ciki. Yanzu haka mama tana gida tana fama da jinya, Firdausu bata kulawa da ita domin kuwa ba ta da lokacin zaman gida. Abanmu kuma ya yi sabon aure da wata mata da mijinta ya mutu ya barta da ɗan rufin asiri. Don haka yanzu a gidanta yake tarewarsa. Na san cewa a yanzu haka kam kin yi min nisa tamkar yadda sama ta yi nisa da ƙasa. Allah ya baku zaman lafiya ke da mijinki. Ki taya ni da addu'a Safna. Allah ya yaye min sanki a zuciyata. Sosai tausayinsa ya kama Safna. Kun dai san halin Safna da sauran kuka. Nan ta fara sharar hawaye. Wasu maƙudan kuɗi ta ciro a cikin handbag ɗinta ta miƙa masa. Da ƙyar ya karɓa. Ita dai Safna har ga Allah kawai tausayinsa ta ji. Da kuma wani irin imani da ya ƙara shiga cikin zuciyarta. Sannan ta yi alƙawarin za ta roƙa masa alfarma gurin mijinta akan ko da jari ne ya taimaka masa. Sam Safna ba ta so ta ga mutum ya zama abin tausayi, domin kuwa bata manta irin wahalar da ta sha ba a lokacin da rayuwarta take matsayin abar tausayi. Wannan ya sa tunda Safwan ya je da ita gidan marayunsa sau ɗaya ya ce ba zai sake zuwa da ita ba, tausayinta ya yi yawa, domin kuwa kuka dirshan ta zauna tana yi masa. Shi yasa kullum idan ta yi girki sai ta ɗibar musu ta ce a kai musu. Duk da ya faɗa mata ana musu girki, amma ita sai ta aika musu da nata. Safwan kuwa tun ɗazu ya fito daga gidansu Safna dan yana ta sauri ganin cewa ya bar ta a mota. Sai dai abin da ya gani ne ya saka shi cin birki. Ƙure ta yayi da idanu, wani irin makakin bakin ciki yana daddakar zuciyarsa. Ya jima tsaye a gurin dan da farko bai gane ko da waye take tsaye ba, sai daga baya ne ya gano cewar wannan shine kanin tsohon mijinta wanda ya kashe yayansa saboda ita. Zan kira mami daga baya, duk yanda muka yi zaka ji ni, insha Allah zan taimaka muku. Ta faɗa tana juyowa da nufin komawar ta mota kafin ya fito, har tana yar mita a ranta akan ya daɗe sosai. Karab suka haɗa idanu da shi, gabanta ne ya buga ganin irin kallon da yake watso mata. Bai ce komai ba ya nufi motarsa. Securities ne suka buɗe masa. Tuni ya shiga ran nan nasa a ɓace, dan ji yake ina ma bai fito da wuri ba, da ba zai yi wannan mummunan ganin ba. To kukan me take yi? Wata zuciyar ta ce ila kukan tausayinsa take yi. Sauke ajiyar zuciya yayi wanda yake jin ta tamkar tana ta farfasa. Jiki a sanyaye ta ƙaraso bakin motar. Nan ma dai security ne suka buɗe mata ta shiga. Nan suka ja motar suka bar unguwar. Kallonsa ta yi ganin yanda ya ɗaure fuska ta tamkar bai taɓa murmushi ba. Hakan ya sa jikinta ya ƙara yin sanyi. Har ka fito? Ta faɗa cikin rasa abin cewa. Oke, baki so na fito yanzu ba kenan ko? Saboda ku samu isasshen lokacin tattaunawa ke da shi game da soyayyar ku ko? Cikin tashin hankali take kallonsa, domin kuwa san bata yi zaton abin da zuciyarsa take raya masa kenan ba. Ita ta ɗauka dai ko dan ta fita a motar ne yake fushi. Kamar yaya kenan? Ta tambaya muryar ta na rawa. Kin fi kowa sanin ko kamar yaya, don haka kada ki sake min tambayar rainin wayo. Shiru ta yi ganin yadda yake maganar cikin ɓacin rai da masifa. Tun tana saka ran zai mata magana har ta fitar da rai. Bayan sun isa wani ɗan village ne ya ba security umarnin su tsaya a yi sallah don azahar ta yi. Masallaci suka wuce, ita ma fitowa ta yi ta yi alwala ta yi sallah. Tana gamawa ta shiga mota ta zauna, gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta. Bayan sun dawo ne suka sake ɗaukar hanya. Satar kallon ta yayi ganin duk ta koma masa wani iri. A take tausayinta ya kama shi, sai dai kuma a take zuciyarsa ta sake tuna masa yanda ya ga tana goge hawaye akan wani katon banza. Aitin ya ji bacin rai ya sake lulluɓe shi, tsaki ya ja tare da ɗauke kansa. Cikin jin zafin tsakin da ta ji ya ja, bayan ya ƙare mata kallo ta ce, wai dan Allah duk me yayi zafi haka? Yana da kyau idan abu ya faru ka tsaya ka fara bincike kafin ka yanke hukunci. Wallahi ba wata magana nake yi da shi ba. Keep quiet, ya faɗa tamkar zai dake ta, wanda hakan ya sa sai da ta kame guri ɗaya saboda firgici. Dan duk zatanta dukanta zai yi. Jin shiru dukan bai biyo bayan tsawar ba, yasa a hankali ta gyara zamanta tare da alƙawarin share shi ita ma. Haka dai aka yi tafiyar babu daɗi tamkar kurame. Misalin ƙarfe 6 na yammaci suka shigo estate. Bayan sun kawo ƙofar gidansu ne mai gadi ya wangale gate. Motocin suka fara shiga ɗaya bayan ɗaya. Tun kafin a gama parking ɗin sauran motocin da suka yi musu rakiya, ya fita ya nufi entrance. Bayan shigarsa falon ne ya nufi ɓangaren sa. Tun da ya shiga ya cire babbar rigarsa ya haye saman gado. Ji yake tamkar zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa. Lallai sai yau ya yarda da bayanan da ake ta yi masa a baya game da su. Dama masana ilimin soyayya sun tabbatar da cewa mutum ya fi zafin kishi akan abin da yake so. Baya manta lokacin.
Da yake bibiyar rayuwar waccan sakaryar yarinyar, ya san tabbas tana bin maza, amma san bai ji wani tashin hankali ba, sai dai ya janye dukkan wata mu'amala ta auratayya da ita, domin kuwa shi mutum ne mai tsantseni, wannan yasa ya yanke dukkan wata alaka da ita. Ya bar ta a gidansa a matsayin ‘yar uwarsa ne kawai, amma abin da yake bashi mamaki, wannan fa kawai tsaye ya gansu, kuma yana da tabbacin ba wata magana marar amfani suke tattaunawa ba. Sai dai a yanda ya ga tana share hawayenta saboda tausaya masa, yasa yake jin tamkar ya tashi ta zunduma ihu don bakin ciki, sai juye-juye yake ta faman yi. A haka wani wahalallen bacci ya awon gaba da shi, musamman da ya kasance bai saba doguwar tafiya irin wannan a mota ba, ga kuma tarin damuwa. Safna kuwa jiki a sanyaye ta fito motar bayan escort ɗin sun buɗe mata, ita ta rasa dalilin wannan ɗaukar zafin nasa. Da sallama ta shiga falon, sai dai tsit, babu kowa sai ƙarar AC. Bangaren ta ta nufa, sai da ta yi wanka tare da 'yan shafe-shafenta sannan ta sauko ta nufi kicin, duk da tana ganin dare zai yi kafin ta gama girki. Sai dai ba ta so ta sake wani laifin, don haka ta nufi kicin cikin shirinta tamkar za ta gidan biki. Ganin shiru bai fito zuwa masallaci ba har magariba ta kusa, yasa ta nufi ɓangaren sa. Kasancewar ta so sai ta gama girki za ta sake komawa ta bashi haƙuri. A hankali ta tura ƙofar bedroom ɗin, wani tattausan ƙamshi ne ya daki hancinta. Cikin nutsuwa ta taka bakin gadon da tunanin baccin yamma haka, a hankali ta sanya tattausan tafin hannunta ta fara jan yatsun kafafuwarsa waɗanda suke farare tas da su. Buɗe idonsa yayi ya zuba mata, kafin nan ya ɗan juya hannunsa ya kalli tsadaddan agogon da ke ɗaure a tsantsiyar hannunsa. Tsaki ya ja tare da tashi ya nufi banɗaki. Da kallo ta bi shi har ya shige banɗakin. Wardrobe ɗin kayansa ta nufa, kayan zuwa masallacinsa ta fito masa da su ta ajiye masa a gefen gadon bayan ta feshe su da turare. Tana aje turaren yana fitowa, bai ce mata ƙala ba, ya ɗauki jallabiyar ta fitar masa ya sanya tare da barin ɗakin. Ita dai mamakinsa har zuwa yanzu bai barta ba, dama ya iya fushi haka. Hawaye ta ji sun gangaro mata gefen kumatu. Hannu ta saka tana sharewa, ganin sai gangara suke yi. Fita ɗakin ta yi ta koma kicin da tunanin idan ya dawo za ta bashi haƙuri, san ba ta son wannan ɗaure fuskar tasa. Haka dai ta ci gaba da aikinta bayan ta yi tata sallah, rai duk babu daɗi, sai da na sanin fitowar da ta yi daga motar take yi, san ba ta yi zaton zai mata mummunar fahimta ba. Sai ta kammala komai kafin nan ta jera akan dining, sake komawa ta yi bedroom ɗinta. Bayan ta yi sallar isha'i ne ta gyara kwalliyarta sannan ta fito falon. Da sallamar sa ya turo ƙofar, duk da ba lallai ne ka ji sallamar ba. Amsa sallamar ta yi tare da yi masa sandadawa. Ita dai motsin labbansa kawai ta gani alamar ya amsa. Kujera ya nufa three-seater ya zauna yana danna wayarsa. A hankali ta nufe shi jiki a sanyaye. Ƙasan kafet ta durƙusa tare da faɗin, "My sweetheart, please, ina son na yi magana da kai." Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Ba ni da lokaci." Ya faɗa har yana ɗan zare mata fararen idanuwansa. Kuka ta fashe da shi bayan ta ɗago kanta ta kalle shi. Ganin fuskar nan ta mau ya sa hankalinta ƙara tashi. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri akan abin da ke faruwa. Ni fa kawai." Sai ta kasa ƙarasa zancenta. Ganin ya tashi ya bar gurin, a cewarsa tunda ba ta ra'ayin zaman falon bari ya bar mata. Kuka ta saka mai sauti wanda sai da ta yi mai isarta kafin ta share hawayenta. Wata zuciyar ke faɗa mata, to ko dai na kira Dada ne in faɗa mata. Wata zuciyar kuma tana gargaɗinta akan kada ta koyi kai ƙarar mijinta a ko'ina, wannan matsalar gidanta ne kuma ita ce ya kamata ta warware matsalar da kanta. Sosai ta gamsu da bayanin zuciyarta na ƙarshe, don haka ta tashi ta nufi bedroom ɗinta ta yi shirin bacci, ta yi kwanciyarta. Sosai ta fara fuskantar kalan mijin nata, wato irinsu idan suna cikin fushi, to idan ka je ba su haƙuri a cikin wannan fushin, sun dinga faɗa maka maganganu marasa daɗi kenan. Ire-iren su sai dai kai ma ka ba su lokaci kafin idan sun huce za ku fi yin daidai. Don haka ta ɗauri aniyar saita shi. Shi ma dai yana shiga ya shirin kwanciyarsa, sai dai jin shiru bata shigo ba ya sa shi jan ɗan siririn tsaki tare da juyi saman tafkeken gadon nasa. Tun yana saka ran ganin ta har ya haƙura. Washe gari bayan ya dawo masallaci, sosai ya yi mamakin ganin babu ko alamar ta sako ƙasa. Sosai jikinsa ya yi sanyi dan bai taɓa ganin haka a tattare da ita ba. Ko ba ta da lafiya sai ta sako ta jira dawowarsa masallaci. Bayan ta gyara falon wanda ya kula duk da ya aje mata masu aiki, ta riga da ta saba da 'yan aikace-aikacenta. Kamar ya nufi ɓangaren ta sai kuma ya fasa. Nan falo ya zauna yana tunanin to menene ya hana ta fitowa. Daddaɗan ƙamshin turarenta ne ya daki hancinsa wanda ya sa shi ɗago kai ya kalli sama. Sanye take cikin doguwar rigar baya irin mai aikin nan sosai wadda ake ɗaurewa da igiya ta gaba ko ta gefe. Ta yi rolin mayafinta a ka. Sosai yake yaba zuban halittar matar tasa, domin kuwa duk da abaya ce ta sanya a jikinta, hakan bai hana bayyanar kyakkyawar surarta ba. A tunaninsa gurinsa ta nufo, wannan yasa ya ɗauke kansa tare da sake tamke fuska. Sai dai ganin cikin tafiyar nan tata.
Ta ɗaukar hankali ta wuce ta nufi kicin, sai abin ya taɓa zuciyarsa. A ransa yana faɗin, kar dai ita ma fushin take yi da ni. Bayan wasu 'yan mintoci ta fito, wayarta da ke saman center table ta nufa, don tun jiya ta barta a gurin. Safwan dai da mamaki yake binta da kallo. Tana ɗaukar wayar ta koma kicin cikin wani takun ɗaukar magana. Limshe kyawawan idanunsa ya yi daga binta da kallon da yake yi har ta ɓace wa ganinsa, wanda hakan yasa yake jin ya kamata ya saurari bayaninta, tunda ai tun farko ma laifinsa ne da ya kasa bata damar ta yi masa bayanin komai. Don haka tashi ya nufi kicin ɗin. Safna wacce ke tsaye gaban tebul ta kasa aikata komai saboda damuwa, don kowannen ƙarfin hali ne kawai take yi, tare da amfani da shawarwarin malamarta da ke Egypt, domin kuwa ta yi mata bayanin fushin namiji da kuma yadda idan kika fuskance shi za ku warware matsalolinku ba tare da yawan kai ƙara gida ko dangi ba. Ta faɗa mata yawan kai ƙara yana zubar da ajin mace a wurin mijinta, sannan yana rage ƙimarta sosai a idonsa, sannan za ki saka iyayenki su daina ganin ƙimarsa, a ƙarshe ke ma iyayensa za su daina ganin taki ƙimar. Bayan haka tun ana goya miki baya, wata rana kowa zai juya miki baya saboda yawan kai ƙararki. Sannan ta faɗa mata duk rintsi kada ta koyi yaji a gidanta. Macen da ta san kanta ba ta daka yaji a gidan miji, wanda hakan zai ƙara miki aji a idon mutane ta yanda za su yi zaton kamar ba kwa yin faɗa ne, wanda kuma abin ba haka ba ne. Kawai dai wannan sirrin naki ne. A nan ta zaunar da ita tana daɗa koyar da ita sirrin zama da miji ta yanda babu wanda zai ji kansu. Ganin kamar ta yi zurfi a tunani ya sa hankalinsa tashi. Tana da juna biyu, gashi ka sanya ta a cikin damuwa saboda kawai zafin kishinka. Wata zuciyar ta sa ta tunatar da shi haka. Ki faɗa min abin da kike son faɗa min a baya. Jin saukar muryarsa a bayanta ya sa ta ɗanyi firgigi tare da juyawa ta kalle shi. Jingine yake jikin ƙofar shigowa, ya harɗe hannuwansa a ƙirji tare da zuba mata idanu. "I change my mind," ta faɗa tare da juyawa ta sauke tukunya a saman gas. Murmushi yayi ganin wai fushi ta yi ita ma. Ta kowa yayi a hankali ya rungume ta ta baya tare da faɗin, "Ne kike sharewa haka?" Jin ta yi shiru bata ce komai ba yasa ya kai bakinsa daidai kunnenta. Cikin tausasa murya ya ce, "Please baby na, tell me the truth, me kuke tattaunawa a kai wanda har yasa kike masa kuka? Bana so ki ce tausayinsa kike ji, domin kuwa an faɗa min alamar tausayi yana tare da su." Share hawayen da ta ji suna zubowa idanunta ta yi tare da juyowa ta fuskance shi ta ce, "Yanzu kana tunanin zan iya yi maka ƙarya kenan? No baby, ba haka nake nufi ba. Kawai dai bana so ki ji tsoron komai, ki faɗa min gaskiya, kin ji?" Nan ta fara yi masa bayanin dalilin da yasa ta kula shi da kuma dalilin da yasa take son ta taimaka masa. Ka san manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa ko da mutum ya bi ka da sharri, to kai ka saka masa da alkhairi. Sannan ko da na ce ina tausaya masa, ba wai kalan tausayin da nake maka nake masa ba. Tausayawa tana samuwa ne ta abubuwa daban-daban. Wannan yasa tausayin ya zamo kala-kala. Ina fatan ka fahimce ni. Ta faɗa tana kallon fuskarsa, ganin yadda ya ƙure ta da wani shu'umin kallo yasa ta yi murmushi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Rungume ta yayi tare da faɗin, "Wow baby, shi yasa nake ƙara son ki a koda yaushe. Zuciyarki kyakkyawar zuciya ce. Ina alfahari da samun ki a matsayin uwar 'ya'yana. Alhamdulillah," ya faɗa tare da shafa kanta. Dukkaninsu murmushi ne ɗauke a fuskokinsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.